Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In ka kasance kai bakon shigowa ne wannan gida namu na Jabbariya TV, to daga ƙasan bidiyo da ga jan rubutu inda aka sa subscribe, sai ka danna gurin. Sannan za ga ƙararrawar sanarwa ta fito, sai ka taɓa ta. Sannan sai ka je kai select all, shi ma ka taɓa shi kamar haka. Sannan sai ka dawo daga ɓangaren hannun hagu, ga inda aka yi hoton hannu nan, ma'ana like, bidiyo ya bayyana kenan, shi ma sai ka taɓa mana shi kamar haka. Sannan sai kai sharing ɗin wannan a karatuka namu na wannan gidan Jabbariya TV. Kamar yadda aka sani, wannan Jabbariya TV tana kawo muku shirye-shirye a game da karatukan maluma da suke Najeriya da wajen Najeriya, da irin malaman ɗariƙa kamar Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Alkabari, shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka gabaki ɗaya. Muna yaɗa karatukansa da kuma wannan rigingimu da suke a janibinsa. Assalamu alaikum.
Matsalar nan ta Amirul Wa'izina, yanzu cikin ruwan sanyi za a iya ware ta, a fito a yi mubahala. Duk waɗanda suke masa wannan jifa, suke masa wannan zargi da zagin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya yadda da kansa, ya gaskata kansa, to za a umarce shi ya fito da shi da nasa kwansa da kwarkwatarsa. Amirul Wa'izina ya fito daga shi har kwansa da kwarkwatarsa, a fito a tsinatayya. Dukkan waɗannan ɗarafai guda biyu su fuskanci Allah, su yi kururuwa ga Allah cewa a cikin ɓangarorin nan guda biyu wanda yake makareci, Allah ya gaggauta saukar da la'anarsa a kansa. Wannan hanya ce mai sauƙi. Na taɓa neman a yi nima. Sanda aka yi min irin zaluncin da aka yi min, na nemi a yi mubahala, aka juye ni, aka zo aka yi abin da aka yi, kuma aka je da yake an fi na ƙarfi a wajen hukuma, kuma aka juye abin, aka matse shi, aka ce ni da aka yi abin, ni da jama'a ta, aka ce mu ne muka yi abin da na nema aikin. Na ce to a zo a yi mubahala, wanda duk yake da awan ni na cuce shi, ni na zalunce shi, na ce to ni na yadda ya fito mai tsinatayya da shi. Wannan hanya ingantacciya ce, tabbatacciya ce, tun daga ran da Allah ya saukar da ita ga Sayyidina Rasulullahi. Idan rikici ya tufke har ana wanne ne ba wanne ne ba, ina gaskiyar take ne, ina rashin gaskiyar take, to akwai hanya lafiyayya wacce Allah ya zayyana Alkur'ani, wacce ita ce mubahala. Tsakanin mutane ne guda biyu suke da irin wannan, to su fito su yi mubahala. Tsakanin jama'u ne, ba mutane ba ne guda biyu, jama'u ne guda biyu, to su fito su yi mubahala. Wannan ta taɓa faruwa ga sarkin malamai al'allama Ibn Furak. Ibn Furak ne ko Izzuddin? Ina jin Izzuddin ne, Izzuddin ne Ibn Abdussalam. Duk ana yi musu wannan kirarin da sarautar malaman. Shine sai wani ɗan uwansa ya kuta masa wata magana, ya ce ya faɗa, shi kuma ya ce bai faɗa ba. Yayyayi da shi ya janye, ƙi janyewa. Da ya ƙi janyewa, Shehu Izzuddin Ibn Abdussalam sai ya ce to yana neman mahukuntan lokacin, ya ce su tsayar da mula'ana, mubahala tsakaninsa da shi da shi. Aka koyi suka yi mubahala da shi da wannan wanda ya ƙaga masa abin da bai faɗa ba, ya ce ya faɗa, da Shehu Izzuddin Ibn Abdussalam suka yi mubahala. Wannan ɗan uwan nasa da ya masa wannan ƙagen, bai shekara ba Allah ya danƙe shi. Shekara ba ta kewayo na bayan ƙasa ba, Allah ya danƙe shi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ji abin da wannan babban malami ya faɗa, Sheikh Sidi Musa Kasuni, wanda yake yaya ne na shi Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Muhammad Nasir Kabara.
Ya yi kira zuwa ga ayi mubahala tsakanin waɗannan malamai na maza da suka yi wa malam sharri da kuma shi malamin. To yanzu insha Allah za mu sako muku ɗaya daga waɗannan malamai, ko aƙalla za mu sako muku maganganun waɗannan malaman maja ɗin yadda aka musu tambayoyi a kan Kibla FM. Dukansu sun kasa rantsuwa cewa Malam Abdul ya zagi Annabi, amma a gari sun zo sun mai sharri, sun je sun haɗa shi da gwamna, sun zuga mutanen gari. Amma yanzu gashi an zo janibin rantsuwa, an ce su fito su rantse da Allah, ba ma da Alƙur'ani ba, su rantse da Allah cewa malam ya zagi Annabi kuma maƙiyin Annabi ne, da niyyar zagin Annabi ya wannan maganganu, sun ƙi. To kaga me suke nunawa? A korewa Annabi wannan miyagun kalamai da suke a hadisai shine abin da suke so, amma a bawa Annabi to shine wai zagin Annabi a wurin su dai. Saboda haka yanzu za mu sako muku waɗannan malamai. Na farko za mu fara da shi kansa Bakari Mika'ilu, la'anatullahi alaihi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Za a je da aka ƙure shi a Kibla FM, aka yi rantsi, sai ya dinga soki burutsu yana zilliya. To za ku ji wannan munkirin mutum, tsinanne, la'ananne, wanda ya kwashe kayansa daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin ƴaƴan manzon Allah, maƙiyin iyayen manzon Allah. Za ku ji yadda aka kaya da shi akan Kibla FM, shi da Fuad Umar. An yi ya rantse cewa Malam Abdul ya aikata wannan abu, amma ya gagara rantsuwa, sai zalle-zalle yake da kame-kame. Ku sauraro lafiya.
Malam Bakari Mikailu, Sheikh Abdul Jabbar kun ce ya zagi manzon Allah, za ka karansa da Allah kamar yayi haka nan?
In kana so na rantse maka da Allah, sai ka kai ni kotu. In ka kai ni kotu gaban alkali, na ga cewa akwai ukuba ko azaba wacce take zan iya faɗar hakan, kaga sai na rantse. Amma kawai muna zance kaɗan yanzu, ai ba magana ce ta rantse ba. Ai ita ba darajar ma'aiki.
In ba ka faɗi gaskiya
Ina zuwa. Amma ba za ka zo kai kana ƙoƙarin ka nuna Sayyidina Umar ba shi da kirki, ko ka kawo karatu cewa wai Sayyidina Umar din ma wai ma'aiki yake zagi, jan sa yake, ya zama yaron sa. Kana wani exaggeration, kana wani karkarwa, kana so kai buƙatar ka a gane Sayyidina Umar ba shi da kirki, to ne ribar ka?
Sayyidina Umar
Za ka dawo da shi a kabari ne ka masa bulala mun gane ba shi da kirki yanzu?
Sayyidina Umar babban bawan Allah ne, kuma sahabi manzon Allah ne na gaske. Duk wanda ka ga yana zagi shi na mishi bakar magana, ba ni tare da wannan maganan nan kwata-kwata. Da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, ba ni ta zancen zagin manzon Allah nan ne. Shai ka yarda kamar Malam
Ai shi ne yake so ya nuna Sayyidina Umar ɗin ƙaramin mutum ne, me ribar ka?
A ba ƙaramin mutum ba ne.
Idan ka zo ka ce hadisan nan dai rubabbu ne, na ƙarya ne, kai kaɗai za ka iya gyara hadisai da ke hannun musulmin duniya? Ai sai ya zama na gana ce ta malamai, ta masana. Sai ka zo ka gamsar, daga nan sai a ɗauke shi ya zama na jihar Kano, daga nan sai a ɗauke shi ya zama na Najeriya, daga nan sai ya zama na malaman Afirka, daga nan sai ya zama mas'ala ta malaman duniya. Shi kenan sai ya zo ko a ganar da shi ko ya ganar da mu. Amma ba zai tara yara ana masa ihu, ana masa kabara a masallaci, yana hayaniya kawai, shi kenan sai a yi dare shi kamar garin gaba gaba. Mutum sababbin tuba ne mu.
Wasu wai hasada ne, yawan jama'an da yake da shi ne, wai hasada na.
Ba wata magana hasada, da shi da shaɗan waye yawan jama'a? Bisa ba a yi shaɗan hasada ba.
Ya salam.
Ai ba a auna gaskiya da yawa, da hujja ake auna musulunci. To kuma zai masa, amma amon ce masa wata hasada jama'a, to haka zai taka mana magagarin nan ba farauta ake yi.
Ka yarda kamar musulmi ne ko, Sheikh Abdul Jabbar?
Eh?
Ka yarda kamar Sheikh Dr. Abdul Jabbar musulmi ne?
To bayan nan dai za a yi sai an auna, domin duk mutumin da yake wasa a gaban halarar ma'aiki, ai ba ka masa magana cewa kai tsaye ka ce ga matsayinsa, domin wasu abubuwan za su iya fidda shi daga musulunci ma, kamar yadda kibiya za ta fita a jikin tsargiyarta.
Sai za ba ka ba ni amsa kenan, ba nan Mikaeli. Bakari Mikaeli ba.
A na ba ka amsa mana.
A na tambaye ka, ka yarda kamar musulmi ne, eh ko a?
Ai in nace musulmi ne kai tsaye a haka, ai za a kira shi musulmi, amma ka san musulmi hawa hawa ne. Akwai wanda yake ya riɓe irin riɓewar bokiti ta ƙasa ya mutu. Ko kuma ka san hawa hawa ne.
Amma ka dai da musulmi
ne. Ke ba aqidar mu bace kafirtawa, amma mukan auna kalmomin mutum. In muka auna kalmarsa, to shikenan, hukuncin kalmominsa hukuncinsa.
An bi ma'ana kai ka yarda musulmi ne kenan, sai ka faɗi karara, Malam Bakari Mikaeli.
Yace maka za a nazarta da yan kace general question ne wannan, to da ka baka da wata amsa wacce za a baka gama gada da ita.
Ba da kamar kana so ka min wayo nan, ka san kamar in ka ce eh musulmi ne
zan To wani ana magana wa aka samu fa'ad ba an gama ba.
Eh, a'a, malam, ka san
Zai zama kamar ɗan jarida na gaskiya, amma ɗan jarida shi'a ne, amma sai wasu ɗan jarida kowa da kowa. Ai haka babu wayo ne da iya taku.
A'a, ba wayo, ba batun shiya nan. Ka ga bai maka sani ba, Ni dai ina so in gaya maka ne, in dai ka ce ba musulmi ba ne sai ka faɗi, amma ka ga baka son ka faɗi, bi ma'ana baka kana shi abin.
Ya ce maka ban san in faɗi saboda na san girman kalmar.
Amma
Shi ne aina maka shawagi nuna maka musulman kala kala ne.
To wa tsohon shugaban ƙasar Najeriya?
Kuma amanu sun makafaru su mazdadu kufura, ai suna nan.
Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Jonathan, Goodluck Jonathan, musulmi ne ko kafiri ne?
A to kai baka san wannan ba, ai tambaya ce wacce take mal mas'ulu an haji a'lama min as-sa'ili.
To wannan kaya ka gane kamar ba musulmi ba ne. Sheikh Abdul Jabbar sai ka gane shi kuma Sheikh.
A'a, an ce maka a cikin gidan musulunci akwai sun ma'amanu sun makafaru sun mazdadu kufura. Wato saboda mushakkan mai ciccanjawa suke. Da safe mutum yana iya lafiyar sa kalau da imani, kafin yamma ya faɗi wani kalmar da ya ɓarar da imanin.
Sai za ka ganin ka ya faɗi ya fita cikin musulunci ko, Sheikh Abdul Jabbar?
Eh?
A ganin ka Sheikh
Ko kai me ya dame ka da cewa Abdul Jabbar musulmi ne ko ba musulmi ne? Me ya dame ka da wannan kai? Kai ba ka ɗauke shi musulmi a gunka ba ya ishe ka ba? Ni kuma na gaya maka ba zan iya faɗa directly kai tsaye ba, sai na auna kalmomin sa masa hukunce hukunce. Yana iya waje ga tsole da ya tsaya me ya kuma yanzu a gidan kurkuku ko ya tuba.
A kai babban malami ne, ka yi karatu kuma ka san shi, kuna nan jihar da.
A ni almajiri ne, ya ga haka babba ana samun babban malami.
A to ni dai na ce ka babban malami ne kuma kana jihar ɗaya da shi, ka san shi, ka san wato iyayen shi, kuna unguwa ɗaya, ka sa abin da yake yana yin aikin musulmai na sallah, ibada bai yi.
To zancen da kake so sai ka kai ni inda kake son ka kai ni, wato akan wannan. Wannan ana ce maka mulhidi ne. A cikin musulmi ka san akwai mulhidi, akwai zindiki. To duk kalmomi ne wanda ake jingina wanda ba cikakken musulmi wanda zaka nuna a sarki ba, saboda wa'yansu alfaz da wasu kalmomi wanda yake jujjunawa yake gaggawa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Har yanzu kana ka bar shi cikin musulunci ne. To ka ga nan ya gwada kaman bai zage manzo Allah ba, inda ya zage manzo Allah ya fita musulunci kenan ba, ka gane?
A ta ai sa na gaya maka, ai ka san amsar ne, shi sa na gaya maka za a hukunta shi ne da kalmominsa.
Eh, amma nan ka gan sai ka fada cikin tarkon da kai makan ka fawo, ka gani ka
A ba an tarko na faɗa, tangara nake, ina kuma kallon ka ido huɗu, ba ma biyu ba.
A'a, ka ce ka
Duk kewaye kewayen da kake kai, ka tauna min kalma ka jeho min ta zama tawa, ba taka ce amma ta zama tawa, kaga ai na kiwayen.
A'a mana, ka ce musulmi ne shi, ko kuma ka ce kuma kaman ya zage
Sai in ji maka musulmai akwai zindiki, akwai mulhidi.
Amma musulmi ne.
Aka ci gaba da auna kalmomin sa za a iya fidda shi wajen musulunci.
Eh, amma dai musulmi ne, ko musulmi ne ka ce zindiki ne, amma dai musulmi ne.
Ai transition ne da kana iya tasowa jiya kana arne, yau ka zama musulmi.
Shi yasa
Kuma kana iya tasowa daga musulmi kuma ka koma arne, ai transition ne.
To ina yake yanzu ga shi, wani wasu yake yanzu ga, ya fita ko?
To kai yanzu duk wannan bayanin da aka yi, sai ka amfani da iliminka da hankalinka da shekarunka.
Allah.
Shi ka fidda amsa.
Fara bi ka ban da dariya, ka gan ka san gaskiyan, amma ka yi haƙuri. Eh, a ka san gaskiyan, ka san musulmi ne, ka sani malam.
To.
Ka sani.
Amma ai na ce maka musulmi akwai zindiki, akwai mulhidi.
Eh, na yarda ma dai musulmi ne, shi ne almuhim, musulmi ne.
Yawwa.
Eh, to tun da
To amma kuma bai amfanin musuluncin sa, yana can yana kusur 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 kusur, yana wasanni a halaran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama.
In dai ka yarda musulmi ne, bi ma na zagin manzala da kuka ce yayin nan ba gaskiya cikin, domin baka zagin manzala ka zama musulmi.
A to ai ba za ka rantsar da ni ba, ai shi.
Na'am. Malam, ka taba karanta littattafan Sheikh Dr. Abdul Jabbar da ya rubuta? Cikin su ka taba karanta wani?
Na?
Ya rubuta littattafai, ka taba karanta cikin littafin shin nan?
Ni da in ya rubuta ma sai ya rubuta da hannunsa, kyauta ce daga mawallafin littafi ya bani. Kuma ka mun wannan tambaya.
To malam, ka taba gan cikin littafin nan ko da su da yayi batanci ga ma'aiki, ya zage shi?
To yanzu dai kaka dawo da mu baya. Idan kana da wata tambayar sai ka yi, in kuma ta kare shi kenan.
A wannan shi ne na ƙarshe, ina so in je in karɓi littafin neman duba ne, shi nake so ba ka taba ga wani zagin manzo Allah cikin littafin shi?
La tu'addu wa la tuhsa. Eh.
Akwai babu ko?
Saboda haka Abubuwa da aka farfada a kan sai da na Mu'awiya, wanda Malam Nasiru Kabara ya ce korar hancin dokin Mu'awiya ta fi kaza da kaza, faɗi darajar ta, amma ɗansa ya zo fitsa da kafarsa Aka zo kan magana Anas bin Malik.
Eh, Ni batun manzo Allah nake yi.
Aka zo kan Sayyidina Umar ɗin nan, aka faɗa abin da aka faɗa. Aka zo kan Sayyidina Abubakar ɗin nan. To duka wa'annan shiri ta da shi, ai gaba tambaya ce yanzu kake yi akan Abdul Jabbar da neman sani ba, a tambaya kake ta kurustawa.
A na wuri.
Amma ka je ka dubi littafin da shi ya faɗa hakan, sai ka zo a gaya maka. Ai Abdul Jabbar abun sa a fili yake, ba ɓoye yake ba.
Ni batun manzo Allah da nake zuwa.
Kuma rudud da aka yi masa a littafansa, ai gashi nan barkatai da ƙasar da me da me.
Amma littafin shi ba ka gwada inda ya zagi manzo Allah kenan, inda akwai ni da ka faɗi.
To shi kenan, a hira ta gaba sai ka ji.
Mun gode maka ƙwarai, mun gode malam wato Abakari Mikael, Allah saka da alkhairi.
Zan shirya Ai ina ganin Allah ya na kusan raba ka da shi'a, na kusan raba ka da Abdul Jabbar, ka dawo ta farki miƙaƙƙe. An ina da kyakkyawan fata, domin ni da'i ne mai da'awa, kuma inda na ga karkatacce na ga abinci.
To ka gan ka mina addu'a, ni ma zai maka addu'a. Ni kuma ina roka Allah, Allah ya sa ka gane kamar abin da kuka yi ma Sheikh Abdul Jabbar zalunci ne, ya dawo da kai ka anya, ka dawo da gaskiya.
Wallahi Cikakken adalci.
To jama'a, kun ji munafiki, zindiki, fasiki, fajiri, ɗan iska, tsinanne, mutsiyaci. Shine fa wanda ya daddatso malam karatuttuka, ya kulla wannan kitimurmura da wannan sharri, amma kun ji abin da ya karke da shi, sai kama kama yake da zille-zille saboda tsinanne ne shi, mutsiyaci. Allah ka tsina wa Bakar Mika'ila albarka. Allah ka saukan mai da masifa da bala'i na duniya da lahira. Allah bakin cikin da ya samu a ciki, shi ma ka sa shi a cikin kunci da damuwa har ila yawmil qiyamati, kuma ba za mu taɓa yafe masa ba abin da ya mana. Saboda haka a cikin ragowar malumma wanda suke cari suke cara akan wannan matsala, suna zagin Malam Abdul Jabbar, suna kafirta shi, akwai Abdullahi Gadon Kaya. Shi ma yanzu za mu sa shi, za ku ji ya kasa rantsewa da Allah cewa malam ya zagi annabi. Shi har karo na biyu ma an tambaye shi kwanaki, yanzu ma an ƙara tambayarsa cikin azumi. Za ku je da ta ƙarke ƙarshe guduwaye, ba shi da hujja, ba shi da ta cewa. Bari ku ji shi ma fasikin na biyu.
Na rantsa
Amma mu sauran al'umma abin da
Na rantsa da girman Allah, na rantsa da girman Allah, wato bai niyya zage manzo Allah ba. Kai kuma yi rantsuwa ka ce yayi niyya zage shi.
A ni ba zan yi rantsuwa ba, kai kake buƙatar rantsuwa.
To ka gani ko Ni an malam gudun rantsuwa.
Ni abin da yake a wajen ya shine ne Abin da yake a wajen ya shine hujja.
Gudun rantsuwan ka adalci ba ne. A malam.
Ya ce annabi ya yi fyaɗe.
Me yasa kake malam, me yasa kake guduwan rantsuwan?
Ya ce annabi ya yi fyaɗe.
Me yasa kake gudun rantsuwan?
Kai me yasa kake gudun ta?
Ni na yi rantsuwa, na yi, zan nana ta, na rantsa da girman Allah kamar Sheikh Abdul Jabbar bai da niyya, bai niyya zage ma'aiki, kuma yana so manzo Allah cikin zuciyar shi. Kai kuma yi rantsuwa ka ce ba haka ba ne.
To idan zagin annabi yayi, Allah ya
Na ce na rantsa da Allah bai da niyya zage manzo Allah. Kai kuma yi rantsuwa ka ce yana da niyya saboda kiyayya ce zage shi.
Ai ba ka karasa ba. Ai ba ka karasa mubahala ba.
A kai a to zan yi.
Idan zagi yayi.
A'a, ba kaka sake rantsuwan. Rantsuwan da na yi maka malam, kaka yi wasa da hankalin mutane. Na ce ka rantse da Allah kamar Malam Abdul Jabbar ya yi niyyar zage manzo Allah, kuma cikin zuciyar shi bai so manzo Allah. Yi rantsuwan nan malam. Yi mu ji.
Idan zagi ya nufi, Allah ya haɗa
A'a, ka gan ka kasa, kun gani malam na wasa da hankalin mutane fa, mutan duniya. Malam Abdullahi Gadon Kaya, yi adalci, yi rantsuwan nan mu ji. Da Allah kai rantsuwan. Duniya tabbatar kana faɗin gaskiya. Ka gan ka kasa rantsuwa. Ni na yi fa, na ce na rantse da Allah, na rantse da girman Allah, Sheikh Abdul Jabbar bai kin manzo Allah cikin zuciyar shi, kuma ba da niyyar ya zage manzo Allah yayi wannan karatun da kuke yada wannan ba. Ka kuma ka ce ka rantse da Allah kaman da niyyar ya zage manzo Allah yayi. In ba haka ba ne, Allah ya hada ka da asalin mota. Ni da kai mu zauna mu ga ayan Allah. Yi wannan rantsuwan.
To shikenan.
Yi rantsuwan.
To shikenan, naji.
A yi rantsuwan mana malam.
To shikenan, to naji. Wannan kake so a yi?
Eh, yi rantsuwan ka ce ka rantse da Allah kamar da niyya yayi cikin zuciyar shi ya zage manzo Allah. In ba haka ba ne, Allah ya hada ka da asarin mota, ka yi rashin rayuwanka, ya faffasa maka kasusuwa. Yi mu ji.
To barin ma tambaya kafin a yi wannan. Barin ma tambaya.
Amma Kai haƙuri, ka cika alkawari ka yi, ni mana maka amsa. Kai ka yi wanga rantsuwan ga da girman Allah.
Zan ma tambaya ɗaya tak.
A'a, ni
ne zai maka wannan.
Na roke ka da girman Azza wa Jal, ka yi wannan rantsuwan ga yanda na faɗi nan domin ka fidda mu cikin shakku.
Kai yanzu kana da ilimin addini ko ba ka da
A'a, ni na gama ka da girman Allah Azza wa Jal.
Yi wannan rantsuwan ga rantsuwan.
Kana da ilimin addini?
Malam, kai
Kana da ilimi, dole a tafi akan ka'ida. Ka'ida ake so a tafi. Kana da ilimin addini?
Malam, ka kai hushi, iya haƙuri.
Ka dan karanta maganganu na malamai?
Malam, rantsuwa Allah na kama mutum da rantsuwa. Na yadda Allah ya kama mai kariya, sai yasa na ce kayi rantsuwan nan. Na gama ka da azza wa jal, yi ka fidda mu cikin shakku, mu san kaman ba son rai da son zuciya na wani a kuke yi ma wannan bawan Allah ba. Kayi rantsuwa mu ji.
So wannan na farko dai na fahimci cewa kai jahili ne, baka da ilimi.
A kaga malam, duniya kai ma mutan duniya adalci. Manzo
a'a, da ilimi na usul da kuma na fiqh.
kai haƙuri A'a, kai dai kai rantsuwan nan ka fi da mu cikin shakku, in dai tsakanin ka da Allah kake.
Idan kana da ilimi na fiqh, to mu dora ka'idar ba kan fiqh.
To malam, na yadda ka ni ban da ilimi.
Akan ne akan
fiqh. Haƙuri, haƙuri malam, na yadda ban da ilimi.
Idan ba ka da ilimi.
Naji.
In ba ka da ilimi, to ka je kotu.
To kai kake da ilimi, na yadda.
Yake da iko yayi wannan sewa sai
ni na ce ni ban da ilimi.
Kana da ilimi.
Kai rantsuwa To malam, kai mai ilimi, yi rantsuwan.
sai mu tattauna da ku.
Yi rantsuwa malam.
A'a.
A'a, ta yaya? A'a, me yasa baka rantsuwan? A'a malam, kai adalci, kai rantsuwan. Kai rantsuwan. A'a malam, malam.
Mazhaba kake ka karanta?
Malam, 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 kaka ce a'a baka rantsuwan nan. Yi hankuri kai rantsuwa, duniya a san ba son zuciya kuke yi ba. Yi rantsuwan nan.
To a nan abin da nake so nuna ma, babu mai son zuciya.
A'a malam, yi hankuri kai rantsuwa da girman Allah, yi rantsuwa. Malam, Ani na saboda ni ban son zuciya na yi rantsuwa, kai kuma ka yi Ni na ce kai kuma ka yi rantsuwa.
Ba mai son zuciya. irin ka.
Kai malam, malam, duniya suna son su ji gaskiya, kai dai ka yi rantsuwa.
Ya ce annabi ya yi tare ko ba ba?
Ni na ce kai hankuri a da niyya kai na kuma zan kare rantsuwa. Na rantse da girman Allah azza wa jal, bai yadda kamar manzo Allah irin wannan mutumin nan ba ne. Na rantse da Allah, Malam Abdul Jabbar ya yadda manzo Allah mutumin kirki ne, ba irin shi cikin halitta. Kai kuma kai rantsuwa ka ce bai yadda da wannan ba.
Wannan maganar da ya faɗa, shi ya faɗa ko wani ne ya
Ni na yi rantsuwa kan ku da kana cikin wanda kuke yada.
Ne ya faɗa?
Kai kake yada.
Muryar waye wannan magana da ya faɗa?
Kai Malam Abdullahi Gadon Kaya.
Waye ya faɗa, shi ne ko wani?
Kana cikin wanda kuke yada maganan da yake ba haka ba ne. Yi rantsuwa tabbatar da gaskiyar maganan ka. Yi rantsuwa mu ji.
Abin da nake so da kai, abin da nake so da
Ku kuke yada magana, ku kuna yada magana cewa kaman shi ya ce kaza, ce kaza. Na ci na rantsuwa da ce wallahi da girman Allah bai da niyya ya zage manzon Allah. Kai kuma yi rantsuwan na malam, me yasa ka kasa yi? Ka ce yana da niyyar yi.
Kai ba alkali ba ne kuma kai jahili ne, ba ka
A'a, ba batu na ji ni jahili ne, kai da kake ba jahili ba, yi rantsuwan.
In rantsuwa, kana ji ko?
Sai ni da kai Muka yi rantsuwa, muka yi rantsuwa ni da kai sai mu ga wa Allah zai kama. An yi na rantsuwan nan da yake ban tsoro ban shakka. Kai da kake tsoro kake shakka, kana gudun rantsuwa. Yi mu ji mana malam.
Ni ba na gudun rantsuwa.
To yi, inda baka gudu ka yi, yi mu gani, yaso mu gani yadda Allah zai aya. Me kake tsoro?
Sai dai kawai abin da ya dame ni, ina so a yi rantsuwa din a bisa ilimi.
A'a, ba wani nan, ni jahili ne, na ji, ni jahili ne, ka ce ni jahili ne. Kai mai ilimi, yi rantsuwa mu ji. Na'am. Yi rantsuwa malam.
Ai sai ka bari a gaya maka ka'ida ta ilimi. Na gaya maka. Duk mutumin da ya kawo abu, duk mutumin da ya kawo abu, abin da ake buƙata ba rantsuwa a gurinsa ba. In kana da ilimi
Ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da iyalin shi su zo su yi rantsuwa, ya ce in ba wanda ya karya Allah ya sako da mai shi walakanci ya bata iyalin mai shi. Sai da ni da kai mu yi, ni na yi rantsuwan, kai kuma ka yi, sai mu ga Allah ya bi shi. Sunnan manzo Allah ne, kai kuma ka yi.
Ai yanzu shi kenan, kai yanzu Allah ya wulaƙanta kai
Ni insha Allah nake a kai a ba aka na sorry ba. Muka ce kai rantsuwa, ka ce kai Abdullah Gadon Kaya ka rantsi da girman Allah azza wa jal kamar Sheikh Abdul Jabbar yayi niyya cikin zuciyar shi, yayi niyya saboda bai so manzo Allah, da niyya ya faɗi kalma domin ya zagi manzo Allah. In ba haka ba ne Allah ya kashe ka cikin asarin mota. Yi wannan rantsuwan nan duniya ga jaji. Ya gudu, ya gudu.
To masu kallo da sauraro, kun ji dai gani gaba ne ya ishi ne. Ku ji shirarsu ta biyu a cikin wannan wata na azumin Ramadan akan kage da sharrin da suka yi Malam Abdul Jabbar cewa su tuba tun kan lokaci ya kure musu. Kuma wallahi sai Allah ya hukunta su in dai ba su tuba ba, kuma Allah ya yafe musu, ma mun yafi.
Ai salam, san da shan ruwa.
Ina gajiya gida?
Lafiya kalau. Malam Abdullah Gadon Kaya, alhamdulillah. Allah kara maka lafiya.
Allah ya saka da alkhairi. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin.
Na Malam Abdullah Gadon Kaya.
Da Allah, mubahala ne nike son ka yi tsakanin kai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar, domin mun samu labari wai addinin Musulunci ya nuna cewa kamar in mutum in ka yi wani abin da yake ana gan kamar ba gaskiya ba ne, mutane guda biyu ne wai su fito da iyalinsu a yi mubahalan nan. Shi sa muna rokanka, in dai gaskiya kake fada, za ka yi wannan tsakanin kai da Sheikh Dr. Abdul Jabbar ko dai ba za ka yi ba? Shi yasa na kira yi maka wannan tambaya. Tsakani da Allah ka yi, in dai ka kasance kana faɗin gaskiya game da wannan sha'ani.
Na'am.
Na'am, mubahala ne na ce malam. Manzala sallallahu alaihi wasallam zamanin shi da ya yi magana, in aka karya ta maganar shi ana mishi kage sharri, ya fito da shi da iyalin shi, sai da Fatima, a Sayyidina Ali, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, ya fito da su, tarihi ya nuna. Ya zo ya ce shi da makaryatan waɗanda suka kulla mishi sharri su yi rantsuwa. Bayan an kare rantsuwan, sinuwan Allah ya tabbata kan makaryaci. Kaga tarihi kenan musulunci, abin da manzo Allah ya kuma sunna ne, ko kuma abin da kuka je kuna ta yadawa cewa Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzon Allah, al'umma da dama na gan kaman kariya kuka yi, sharri ne domin ku fidda mu cikin shakku. Za ka yadda tsakanin kai da Allah azza wa jal ka fito a yi wannan mubahala, ko dai ba za ka iya ba? Domin kana fadan gaskiya ne, ya kamata ka yadda a fito a yi. Shine abin da muke son ka ce za ka yi, duniya shaida.
Waye mai magana?
Umar.
Ya sake magana da kowa.
Kai rantsuwa, ina son ka yi mubahala da Abdul Jabbar. Ka gan ka gudu. A kun gan jama'a, ya gudu. In mutum kana faɗin gaskiya, me yasa baka kai rantsuwan? Wannan sunna ne. Kuma Malam Abdullah Gadon Kaya wanda ke Kano yana cewa yana aiki da sunnan manzala sallallahu alaihi wasallam. To me yasa yake gudun wannan sunnan ga sunnan da ke wanke sha'ani a gane gaskiyan lamari? Me yasa yake gudun wannan, inda ya kasance gaskiya ke faɗi wa jama'a? Sai sa wannan abin behavior ga yana da ban mamaki, yana da ban mamaki. Kun ga yanda yake da ya ji Fuad Umar ne, boom, pa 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 pa. Me yasa? Shin sunnan manzan Allah ba yi kuma? Domin in dai gaskiya ke cikin wannan sha'anin ga lamarin manzancen da aka yi yada, wanda yake al'umma 99% sun tashi bacci sun gan kamar shari ake yi, wasu kuma na a suna shakkan kamar abin ba gaskiya ciki. To shi Abdullah Gadon Kaya yana cikin waɗanda suka yi wannan kulle-kulle, yanzu a yi mubahalan kuma ya gudu, ya gudu. Jama'a, unbelievable. Mun zo muku da facts nan raw, mun kawo muku abin nan, ku be the judge, ka ji maganan ka auna me yasa wannan guduwa me ya kamata yi. A wannan bai kai batun guduwa ba.
To jama'a, kun dai ji yadda ake fafatawa da waɗannan miyagun malamai, ulama'un nairati wad daulati wad daulati. To insha Allah za mu dakata iya nan, ku ci gaba da bibiyan mu, za mu ƙara kawo muku shiri na gaba, za mu ci gaba da samu muku waɗannan malamai yadda aka nemi su yi mubahala, su rantse, su tsinatayya cewa shin da gaske ne Malam Abdul ya zagi annabi ko kuwa sharri suka masa. Gashi sun kasa rantsewa, mun ga ya tabbata sharri ne, ƙazafi ne, kuce ne, ƙage ne. Aikin Malam Abdul shine tace hadisai. Duk wani hadisi wanda ya soki janibin manzon Allah, ya nuna annabi yana da wata irin ɗabi'a wacce take mara kyau, to zai musanta wannan hadisi, kuma ba da molanka ba, da hujja. Za a maiwa da wanda ya rawaito hadisin kowane ne shi, kuma mu haka muke ba ma tare da wannan hadisi da wanda ya rawaito hadisi. Wannan shine aikin Malam Abdul Jabbar, kuma muna bayansa. Saboda haka za mu kawo muku ragowar maganganun Dr. Rabi'u Rijiyar Lemo da na wannan mutumi ɗan Bello Yabo. Insha Allah duk za ku ji su a zama na gaba, sannan za ku ji shi kuma Malam Abdul Jabbar rantsuwar da yi da wasu daga ɗalibansa har da Alƙur'ani mai girma.
La ilaha.